Ƙaruwar farashin man fetur a sassan Najeriya na ci gaba da zama babban abin damuwa, inda al'umma da dama ke kokawa da tsadar rayuwa. A cikin 'yan makonnin nan, farashin man fetur ya tashi daga kusan ₦800 zuwa sama da ₦1,300, lamarin da ke ƙara dagula al'amuran rayuwar wasu ta yau da kullum a faɗin Najeriya. Ko ta waɗanne ɓangarori wannan tsadar man fetur ta fi shafar rayuwar 'yan Najeriya, musamman mazauna Abuja?
Wannan tsadan farashin mai ya sa abubuwa da yawa sun tashi, har ya kai ga ba mu samu daman zuwa gida sallah ba. Muka yi ƙoƙari muka gudanar da sallan mu a babban birnin tarayya. Tsadan mai da abubuwa sun hana mu zuwa gida mu gudanar da waɗannan ayyuka.
Yanzu yanzu na ma sha mai, hankali na ya tashi gaba ɗaya. Ba, in fact, ban ji daɗi ba gaba ɗaya. Ya kasan ta zama haka yanzu, kai, abin ma ya rikicin man da kai. Ni ma na yi mamaki, na ji an ce wai ana yaki. To yaƙin a Najeriya ne ake yaki? Ya yaƙin ya zo shafe mu a nan Najeriya? Mai ya tashi, komi da komi namu yanzu gashi nan, gas yanzu ba mu iya siya ba. Mai ya tashi tsada. To ya fadan ana can kasan waje, dan abin ya zo shafe mu Najeriya nan.
Tsadan farashin man fetur ɗin nan, ina ganin babu wanda bai taɓa ba a Najeriya gaba ɗaya. Kuma mai ana rayuwa ne da shi kamar yadda ake rayuwa da abinci. In dai a Najeriya ne, muna amfani, muna rayuwa akan mai kamar yadda muke rayuwa da ruwa da abinci da wutar lantarki.
Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta gargaɗi cewa akwai yanayin danniyar kasuwa a ɓangaren mai, yayin da ɓangaren 'yan kasuwa masu zaman kansu suka yi gargaɗin cewa wannan yanayi na iya janyo rufe wasu ɓangarorin kasuwanci da kuma rasa ayyukan yi a faɗin ƙasar.
In aka ci gaba da wannan yanayi, farashin mai zai yi tsada sosai, zai haura 1,500 ma ya kai har ₦2,000, musamman in gangar mai ta kai daga dala 120 zuwa dala 140, to za a iya siyan mai tsakanin 1,500 zuwa 2,000. In hakan ya ci gaba, to zai samar da matsaloli a ƙasar nan. Na farko, matsala ta hauhawar farashin kaya, farashinsa zai hau sosai, kuma gashi ma mun fara gani. Wannan tashin da mai yayi, transport ya ƙaru, abubuwa da yawa suna ƙaruwa, wanda ba ma fata hakan zai ci gaba da faruwa har a kai taƙin da mutane kukan tun ana yin sa kaɗan kaɗan kukan zai yi yawa sosai. Farashin man nan in yana ta tafiya, za a shigo yanayin da wasu masana'antun ma za su iya rage ma'aikata saboda yanayi na riba su ta ragu, dole za su sama wa kansu mafita.
Al'umma dai na ci gaba da yin kira ga gwamnati da ta samar da mafita mai ɗorewa domin daƙile hauhawar farashin man fetur da kuma rage raɗaɗi a faɗin Najeriya. Rukayya Basha, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.